Awwal, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara 2023, a cikin wannan a katafaren birni na Katsina, ƙarƙashin wannan organization na Al-Mu'ashara. Ina wa dukkan mahalatta wannan taro barka da zuwa umuman wa bil khususi, kuma waɗanda suke high table, ina musu barka da zuwa wannan guri. Kamar yadda ko gani a rubuce, ababe guda uku aka nema in yi magana a kansu, wanda a yi rubutun na yi takadimi da ta'akhiri, amma dai duka abu ɗaya ne. Na farko, kamar yadda za a gani ta wannan kasida, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari lokacin da aka bani zan mutunta lokacin, zan iya ƙoƙari na ba zan wuce lokacin ba. Wannan kasida ce da ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, me ke jefa mazan aure da matan aure cikin zinace-zinace? Allah ya tsare mu daga gare ta. Na biyu, ya ya kamata matan malamai su kasance ko su zama? Sannan na uku, illoli zuwa wajen bokaye da malaman tsubbu da fitintunin da yake jawowa a gidajen aure. Idan aka lura cewa kafin mu shiga cikin wannan bayani, ya kamata mu san cewa akwai abubuwa a baya wanda iyayenmu suke yi, sai ake ganin kamar an samu takaddum na zamani, sai aka watsar da shi, alhali ci gaban mai gina rijiya muka yi. Iyaye a baya, idan yarinya ta taso, za ku ga da shekaru ƙanana suke mata aure. Ko jiya na gani a social media wani yaro mai shekara 17 ya auri 'yar shekara 16. Mai hikiman wannan shine, idan mace da shekarun da ba su da yawa ta yi aure, namiji da shekarun da bai da yawa ya aure, to ba ta saba da kowa ba sai mijinta, mijinta bai saba da kowa ba sai ita. Amma in kuka kalla za ku ga yanzu mafi yawancin yara sukan kwashe shekaru ne ba a gidajensu ba, akan hanya, akan titi. In na ce akan hanya, ina nufin wata daga lokacin da ta kai shekarun da za a sata firamare, to ta gama zaman gida. Firamare da za ta yi ba zaune gida take ba, wata ma sakandare ɗin da za a kai ta boarding school za ta yi. Daga nan wata za ta tafi ta je ce jami'a, daga nan wata za ta tafi ta je ta yi service. Ta irin wannan shekarun ita ta saba mu'amala da wasu mazaje a wa'incan matakan, shi ya saba mu'amala da wasu matan a wa'incan matakan. So ko ta shigo gidan ko ya shigo gidan, idan ba Allah ba ne ya tsare, za ka ga da wuya ita ta iya yanke alaƙa da wanda ta saba da su, shi ma da wuya iya yanke alaƙa da wanda ya saba da su. To sai kaga kuma matsaloli suna biyo baya. A da yawa daga cikinmu yanzu mukan munana ma Allah zato ta yadda a shi arziki, kamar yadda aka sani, asbab kawai ake bi, amma dama wanda ke ba da arzikin shine Allah. Jiya na wani abu, wani zakara ne mai shi ya yanke masa kai, kuma zakaran sai da ya wajen wata 18 yana rayuwa a duniya ba kai. Ba don kuma don Allah ya nuna maka cewa in ya so ya rayar da abu ta hanyar da baka yi tsammani ba, sai ya gudanar da shi. So yanzu sai aka waye gari, ba duka ba, amma 90% na iyaye da suke dagewa su ‘ya'yansu sun yi karatu, ba wai don fasa amfanar da al'umma ba ne in sun yi karatu. A'a, tun kafin a yi auren an riga an muna nama Allah zato cewa mijin da za ta aura ba zai iya riƙe ta ba, za a shiga matsala.
Da haka dole ta yi karatu, in ma ta samu matsala to tana da option. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Kuma in za ku faɗa gaskiya, kun san haka ne. Bayan ko a Musulunci babu inda aka ce mace taimakanta wani abu. Duk inda ka ga mace, ɗayan uku ne: ko ‘yar wani, ko matar wani, ko babar wani. Idan uwa ce da shekaru suka ja, to ‘ya'yanta ne za ka ga haƙƙinsu ne su rufa mata asiri a lokacin da ba ta da miji. In ‘ya ce, kafin a aurar da ita, haƙƙi ne akan babanta duk abin da take buƙata ya mata. Daga lokacin da aka zo za a ɗaura aure, to responsibility zai tashi daga kan wato iyayenta. Dan a wajen ɗaurin aure haka ake faɗa, a ce da ci da shayarwa da komai yanzu ya tashi daga kan miji ya koma kan wa? Kan iyaye, ya koma kan miji. To shi kuma Allah wani lokaci yadda ka ɗauke shi haka zai ƙyale ka. Allah ya sa an fahimce ni. Annabi Yusuf, matsala ta taso mai, da ya tashi zai yi addu'a cewa rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Allah, na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Da ya ce ya zaɓi ya tafi kurkuku, me Allah ya mai? Fastajaba lahu rabbuhu. Sai Allah ya karɓa mai addu'a, sai ya tura shi gidan kurkuku. Wanda malami sun ce da ya nemi wata mafitar ba zuwa gidan kurkuku ba, wallahi Allah zai mai. Na je wajen ɗaya daga cikin sarakunan manyan ƙasar na lokacin da za mu buga littafin da ke ɗauke da tarihin Shehu Usmanu. Mun zo muna duba ƙa'ima na sunayen sarakunan Gwandu, har muka zo kan wani sarki, sai ya nuna sarkin, sai ya ce wannan sarkin kaman wasa, ya ce idan Allah ya ba shi sarautar shekara 10 ya ishe shi, kuma ya ba shi sarautan kuma yana yin shekara 10 aka sauke shi. So in iyaye suka ɗauka cewa haka Allah yake tun kafin 'ya'yansu su taso su girma su aurar da su, to sai Allah ya bar su haka a ci gaba da tafiya. Wannan shine wannan zaton iyaye sai sun cire shi sun ajiye gefe. Wannan yana ciki. So saboda haka abu na gaba bayan wannan, a misali iyaye a baya yarinya da shekaru ƙanana suke aurar da ita, na faɗi wannan. Amma yanzu kafin aure yarinya ta wuce shekara 20 ko wani abu, ko ta saba da wasu mazaje, shi ma ya saba da wasu, daga nan sai kaga abubuwa na faruwa. Misali, yawanci idan kaga alaƙa wato ta shiga tsakanin mace da namiji, 95 cikin 100 mata su suke fara buɗe mata ƙofa. Wannan shine dalilin da ya sa wato Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, azzaniyatu wazzani. A wajen zina sai aka yi taƙadimin mace, amma a wajen sata sai aka yi taƙadimin namiji, as-sariqu was-sariqatu. A jiya an yi bayanai jiya a nan gurin masu yawa, kuma yana da abin da zan faɗa da zan ba da misalai. Mai dalilin da yasa aka yi haka? Saboda idan mace tana son abu, to ta san hanyoyin da za su bi. Na faɗa ma Malam Nura, na ce ni akwai waɗanda na sani asalinsu mutanen kirki ne, amma mata ne suka yi sababin lalacewarsu. Ni na sani, saboda bitajriba yau da gobe, da a ce a babin kaddara ba akwai gaba da Allah gurin daraja ko, to wasu matan in suna son abu, to ko gaba da Allah ma suna iya saba mai dan buƙatar da suke so sai sun cin mata. Mu da muke karantawa ba mu tsira ba. Wata za ka ga ta makalo Bulugul Maram koriya da Salihina a kafaɗa, tana ce maka ga hadisi a Bulugul Maram, ga shi a Riyadu Salihina, bata gane ba. To da wannan bata gane hadisin batun tana nesa za ta matso kusa. To sai ka ba hankali. Yauwa, dalilan da suke jefa mazan aure da matan aure cikin zina akwai su kamar haka. Na farko, tazarar shekaru su yawa tsakanin ma'aurata. Sau da yawa za ku ga mace shekarar ta sha wani abu, sai ka ga mutum shekararsa 60 da wani abu, sai a ɗauko aure sai a haɗa. In aka samu intabal na shekaru suka yi yawa tsakanin ma'aurata, to akan kai shekarun da Namiji shi sha'awar ta tafi, ba zai iya biya wa mace buƙata ba, ita kuma a lokacin da shekarunta yake kawowa tana buƙatar namiji. To daga nan sai kaga an shiga babin tambihul gafilina. Abu na biyu wannan kenan. Wannan kuma ba wai labari ba ne, a'a, duka waɗannan rigingimin sun faru, an taho da su gabanmu. Misali na biyu, rashin kyakkyawar kulawa ta ɓangaren miji ga matarsa. Duk lokacin da musamman iyaye su suke da wannan matsalar, wani lokaci karatun ba sa ganewa, sai na musu shi wara-wara tukunna sannan suke fahimta. 95% ko in bai zama 100% ba, ku gane cewa asali ba ku kuna ɗaukar 'ya'yanku ku raba su da gidajenku ba ne ku kai su wani gida don ba ku da abincin da za ku ba su, ba shi ba ne. Sai don akwai wata alaƙa da aka yadda mace ta da mijinta, ba a yadda ta wannan alaƙar da babanta ko wanta ko ƙaninta ba. So duk lokacin da namiji ya kawo abinci da abin da za ta sha, har yanzu idan mace ba ta samu kulawar da ya kamata a gurin namiji ba, to ana iya samun matsala. Ga katon cibiya ajiye, ga katon waya, ga intanet, ga shedan, to sai kaga ana iya samun matsala. Abu na uku, wato tsananin rayuwa yana jawo duk kirkin mace tana iya lalacewa, saboda hadisin da ya zo gashi nan, wanda ba sai na ja hadisin da larabcinsa ba saboda lokaci. Hadisin da ya ba da labarin mutane uku, cewa ɗaya daga cikinsu sanda aka shiga matsala aka ce kowa ya tawassuli da aikin da yake da shi na kirki. Ɗaya daga ciki ya ce, Allahumma kanat ni binatu ammi, Allah, akwai ‘yar ɗan amina, na kasance ina son ta fiye da yadda maza suke son mata. Ya ce sai na neme ta, ina so ta ba da kanta in yi amfani da ita, sai ta ƙi. Har sai da aka shiga fata shekaru na fatara da talauci da babu, wannan yanayi da matsatsi na rayuwa sai sa sai ta zo mu, sai na ɗauki dinari 120 sai na bata akan ta yadda za ta ba da kanta. Ya ce to lokacin da na riga na zauna tsakanin cinyoyinta, to lokacin da ta ce, ya Abdullahi, ittaqillah wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah, kakka buɗe zobe sai da haƙƙinsa. Ya ce to lokacin ne sai na ji ƙuncin ba zan iya faɗa mata ba, sai na ɗaga ta. Yanzu dakta ya ba da misali cewa wani ya tafi ya ban matarsa wata 6 ga 'ya'ya, an bugo ya bugo ya ce sai dai a yi haƙuri. Sannan mu kuma maza Allah ya jarrabe mu, 90% ko 80% ba mu yadda mu ga mace tana cikin matsala ba mu taimake ta dan Allah. Duk wanda ka ga mafi yawanci, shi yasa hatta kai da za ka yi taimakon dan Allah, in ka taimaki mace sai ta yi tunanin to kai ma wani abu kake tunani akan ta, shi yasa ka taimake ta. Wata ta taba zuwa gurina a gida, ta zo ta same ni, ta taba yin aure sai ya zama bazawara ce. Da ta karanta min matsalolinta kafin ta ƙarshe, da yanayin yadda na kalle ta na gane cewa matsalar take karanta min da gaske ne, sai na ɗauki kuɗi sai na bata. Da na bata sai na ga ta zauna tana kuka ta kasa tashi. Sai na ce mata, me faru ne kike kuka? Sai ta ce min wallahi ba ta ɗauka a duniya ana iya samun wanda zai ba ta kuɗi ba ba tare da ya attempting yana so zai wani abu da ita ba. Kuɗin da ni na ɗauka na ba ta, ran da ta taɓa zuwa guri na ban taɓa ganin ta ba, ta faɗa min ta ce akwai wanda kafin ya ba ta irin wannan kuɗin sai dai amfani da ita wajen su 10, sannan ya ɗauki kuɗin ya ba ta. To yanayi so maza su ajiye mata na aure yayin da matan suka shiga tsanani na rayuwa. Akwai matan da za ku ga suna gidan aure da mazajensu, amma wata wankatau take yi ko ba san ya ake ce masa a nan ba, haka ne ko? Sai an ka wankau, sai an kawo wankin daga wani gida ta wanki, da shi za ta ciyar da yara, da shi za ta yi kaza, da shi za ta yi kaza, da shi za ta yi kaza.
Wasu matan za ka ga suna da mazaje, amma yanayin aikin da suke yi da sana'ar da suke, za ka ɗauka ba su da mazaje. So wani lokaci in aka samu irin wannan matsatsin na rayuwa, mace sai ta fita bari ta je ta abin da za ta kara mutunci. Daga nan kuma ga ɗan sai a rasa wato mutunci ga baki ɗaya. Wannan asbab ɗin yana daga cikin sabubban da suke jefawa tsakani da Allah. Abu na huɗu, firar ƙawaye mata a tsakaninsu. So da yawa za ka ga mata idan sun haɗu isu isu, sukan tattauna matsalolinsu irin yadda maza ba su cika yi ba. Idan kaga an samu wannan tsakanin maza, to sai dai in matashi ne. Shi ko matashi dama bai san maslaha kansa ba. Shi yasa in yi abu da ke yana zuwa ya tara yan uwansa matasa ana labari, yana ɗaukar ƙafarsa yana bugawa a ƙasa. So wannan kes ɗin na taɓa samun shi. Wata mata an zo an haɗu irin wannan haɗuwar da ake da mata, kowace tana ba da labarin irin yadda mijinta yake wajen saduwa da ita. To daga ƙarshe sai wata a cikinsu sai ta ba da labarin yadda mijinta yake da ƙoƙari wajen saduwa da ita. Ita kuma a cikinsu wadda tana da miji, amma wannan ne matsalar ta ita kuma. Daga nan sai ta nemi lambar wayan mijin wancan, sai ta fara kiran shi. Tun bai ɗauka ya fara ɗauka, tun bai saurarenta ya fara saurarenta. Daga nan alaƙa ta kullu. Dalilin da ya sa rigimar ta zo gurina shine lokacin da shi ya fahimci ya fada cikin matsala, a daidai lokacin ita kuma take jin daɗin alaƙa da shi, ba ta buƙatar rabuwa da shi. Kun ga matar shi ita ce sababin kulluwar fitinan da bala'i. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku daina haɗuwa iku iku kuna wannan firar. Daga lokacin da kika faɗi yadda mijinki yake wajen saduwa da ke, to tallata mu wata kike mijinki. Abu mafi sauƙi, in Allah ya taimake ki, in alaƙa ta aure ta hana wata, in ba maganar aure, to duk yadda za ta yi ta kai ga buƙatar ta sai ta yi. Wannan yana ciki. Abu na biyar, auren dole ko kuma auren da babu soyayya tsakanin ma'aurata yana haifar da wannan. Wani lokaci iyaye, wani zai zo ya ce yana son wata, sai ta ce ba ta son shi, sai su ce sun rantse da Allah ko gawarta ne sai sun kai gidan. Sai a zo a yi aure, sai a kai ta gidan. To dama kafin a yi aure akwai samarin da take so wanda aka fi ƙarfinta. To da an yi rashin sa'a, in ba ta da tsoron Allah, ba dai aure ba ne an yi, to ta yadda tunda an zare mata ido za ta zauna. Amma wanda take da alaƙa da su a waje, in ba sa'a ba, har cikin gidan za ta ci gaba da gayyato su, tana da alaƙa da su. Wannan yana ciki. Sana abu na shida, tasirin sihiri tsakanin maza da mata. Wani lokaci wannan ɓangaren mata ne, na faɗa muku na ce akwai ni kes ɗin da ya zo gabana. Wata ce a wani dalili ya kawo ta gidana. Da ya kawo ta, ta taɓa yin aure, sai aka cewa kike so? Sai ta faɗi so cewa ga wanda take so. Sai na ɗauki wayata sai na kira shi, sai na cewa ne? Ya ce wannan baiwar Allah ta ce kai take so, kai za ta aura. Sai ya kawo usuli lokacin, ya ce shi ba zai aure ba, akwai nauyin mamarsa a kansa, akwai nauyin iyaye. Ya kawo, ya ce da yana mata fatan alheri. To sai da ya ajiye wayar, dama na sa shi a handsfree, tana zaune, sai na ga ta kama kuka. Sai na ce mata me faru? Sai ta ce ya yaudare ta, ya ci amanarta. Da zaran ka ji mace tana an yaudare ta, an ci amanarta, to ba sa'a ba an kai ta an baro. To sai wani lokaci sai kitsin ya sake dawowa. Da kitsin ya sake dawowa gabana, sai na kira shi ta waya, ga ta a zaune. Sai na ce masa yarinyar nan tana complain cewa ka taɓa amfani da ita. Sai ya ce eh, gaskiya ne. Shine ta rantse da Allah yana ji, ta ce so huɗu yana mata ciki ana zubarwa. To Shi kuma ya rantse min da Allah ta waya tana ji, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, malam, tun da nake a rayuwata ban taɓa alaƙa da wata mace ba kafin aure da bayan aure sai matata. Ya ce gaba ɗaya yarinyar nan ta zama matsala a rayuwata, kuma ita ta nemi ta tarwatsa rayuwata. To sai na dawo sai na sa bincike a kanta. Wallahi da gaske na gano mutumin kirki ne, amma wallahi ba ta iya samun sa'a ta kai kanshi bai fara amfani da ita, sai da ta amfani da sihiri tukunna, sannan ya zo yana iya amfani da ita ya sadu da ita. So shi yasa za ku ga musamman mata, sanda kuka san cewa mazajen ku mutanen kirki ne, sai ku ga wani ya fada layin da bai kamata ya fada ba, to farko ya kamata ku yi tunanin me sababin da ya sa ya fada wannan layin. Yanzu inda a ce wannan kes ɗin matar shi ta ji gashi yana da alaƙa da wata har ya kai ga saduwa da ita, don ba sa'a ba daga nan za ta tada rigima, ta ce tunda ta gane ɗan iska ne, matsiyaci ne, matan banza yake bi, to billahi lazi sai auren ya rabu. Kuma da zaran auren ya rabu, ita kuma ta ƙara ma kanta matsala. So wannan kes ɗin akwai shi, yana daga ciki. Sannan abu na bakwai, rashin wato isasshiyar lafiya mazaje ta hanyar wani lokaci ababen da suke ci. Rashin idan namiji bai da isasshiyar lafiya shine dalili. Zaka za ku ga ko hadisi cewa yi man istata'a minkum alba'ata, alba'a ya ƙunshi abu biyu: ɗaukan nauyin ciyar da mace, sannan da kuma wato iya biya mata buƙatar ta fuskar saduwa, shine ba'a ɗin. Yanzu a wannan abinda mata suke na farko, kun ga yanzu shan ruwan sanyi da muke yana da nashi implication ɗin, musamman a wajen maza. Wayannan ababen da muke sha na gwangwani ɗin nan, artificial ɗin nan, suna da nasu matsala. Sannan a wannan magin da mata ke amfani da shi, mai tauraro ake ce mai ko mai sita ka shi kafarin nan ba shi bane kafa zabo. To mai sita yanzu inda za a samu kaman wannan robar yanzu a ɗauko guda shida ko bakwai a zuba a ciki ya narke, a samu bunsuru ɗan taure a bashi, to sai ya yi wata 6 zuwa 7 bai iya ƙara yin barbara ba. Amma haka mata wasu idan sun zo girki sukan daina sa wannan gishiri ma a miya, idan ba nama sukan sa wannan magin shi kaɗai ya wakilci gishiri. Ba ku san cewa mazajen ku kuke musu illa ba sannan suke cin irin wannan abincin. Da haka duk wanda yake so ya samu ingantacciyar lafiya ko a jikinsa, kasancewarsa ɗa namiji, akwai ababen da sai ya yi taka tsantsan da hankali da su wajen abinci. Sannan yana daga ciki doguwar tafiya, a namiji ya bar matarsa, kamar yadda dakta ya yi magana, yana ciki. Wani lokaci wani sai ka ga ba wai wata 4, 5 ba ko 6, zai iya barin matarsa ya shekara 2, 3, 4, 5, wani sai shekara 8 ya bar matarsa ya tafi wata ƙasa. Kuma ita ba ƙanwa mala'ika Jibrilu ba, kuma ita ba na Maryamu ba, ballantana ta ce a menene can da ta yi magana ta ce anna ya kulu li waladun wa lam yansasni basharun wa lam aku bagiya. Allah ya ce qala kadhalika qala rabbuki, yadda kika ce haka Allah ya ce, ba haka lamarin yake ba. To wannan yana daga cikin matsalar da ake samu. To shi yasa idan ba tafiya ta zama ta lalura ba, kuma mutum ba yadda za a yi tafiyar duk da za a ɗauki tsawon lokaci, to akwai buƙatar saboda kariya mutum ya zamanto ya tafi da ainihin wato matarsa. Sana abu na takwas, akwai miyagun ƙawaye ko abokanai. Wata za ku ga ƙawaye ɗai ne za ta haɗu da su, sai su zama ƙawayen na banza ne. Wasu za ku ga kuma ƙawaye abokai zai haɗu da su, abokan na banza ne. To wasu su suke tallata mu wasu harkar. Misali, in aka samu group ɗin mazan da yake su harkar su ne neman matan aure, su za su dinga ba da labari a junansu.
Cewa gara ka nemi matar da take da aure kai alaƙa da ita, domin wato suna ganin kamar ta fi tabbas da tsafta wajen a ce ka nemi matar da zaman kanta take kai alaƙa da ita. Sannan matar da take da aure, ko ciki aka ganta da shi ko na wani ne, ba wanda zai tafi bincike cikin nawaye. Sabanin kai alaƙa da matar da bata da aure, in an ganta da ciki dole za a tambaya cikin nawaye. Su wannan shine yadda ake. Ko kuma mata sashen su ya sallata ma sashi. Akwai wasu istilahatu da zaka ji suna yi tsakaninsu, ni dai ban sani ba ana, amma a can idan mata isu isu suna zaune suna fira, kada an ce wance sim biyu take da shi, ko sim uku ko sim huɗu, shine suna nufin matar auren da maza biyu ko uku ko huɗu suke amfani da ita. Wannan shine istilahatu din. To wannan yana daga cikin asbab ɗin. Sannan rashin kulawar mace da ta dace ta fuskar ko saduwa ko in kula mace ba ta yi. Akwai matan da za ku ga su hakimai ne. Me nake nufi da hakima? Akwai matar da in za a shekara ɗaya in ba mijin ba ne ya nuna yana da buƙatar ta, to lakum dinukum waliya din, kowa ya harkarsa. So shi yasa nake faɗa ma wasu, nace ba ku da lokacin neman mazanku a cikin gida, wasu na da lokacin neman su a waje. Abinda ba za ku iya yi ba ku katange matan ku, wasu na iya don su ɗauki hankalin mazan a waje. So wata ta mun complain kwanan nan, ta ce mijinta 70 cikin 100 ko 80 cikin 100 wai sai ita ce ta nuna tana da. Na ce ai dama haka ya kamata a ce kin yi a matsayin ki na ya mace. Wani lokaci namiji ko bai yi niyyar saduwa da mace ba, mace ta zamanto tana da entertainment ɗin da za ta iya sa shi ya zo ya sadu da ita. Amma mace ta ce wai tana jira, akwai matsala. Saboda haka mata su gyara wannan. Akwai wadda za ku ga yanzu tana jin kunyar ta iya faɗa wa mijinta haka baki da baki, tana ganin ba za ta iya ba. Wannan kenan. Wani lokaci za ka ga mace a gaban mijinta zani za ta ɗaura, amma tana kakkarewa, wai ba ta so ya ga jikinta. Wanda haka dole sai an gyara. Ko yanzu namiji yana wani gari, mace tana wani gari, sai ya ce yana buƙatar zai kira ta ta bidiyo call ya ga wani abu na jikinta ta gani, sai ga ta ce ba ta yadda ba, kuma ba haramun ba ne. Ta gana wani ko ya gana wata shine wa dan ya shiga cikin illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum. To in kika kiyarda, akwai na banzan da ba sai ya nema ba, su za su kira, suna da buƙatar ai wannan da su. Yana da kyau mata su lura da wannan, su kula da wannan, su kuma kiyaye wannan. Wannan na riga na faɗe shi a baya cewa wajejen ababen da suke ainihin wato ce. To wa'annan gaskiya tsakani da Allah bitajriba yau da kullum. Jiya na so in yi ɗarhin wata fatawa a nan tun daga malamai, bari zan je hota da Allah sai a shiga a nemo mana amsar tambayan nan. Wata bazawara ce ta yi aure, to cikin wanda suka ɗauke ta suka kai ta akwai zaurawa. To ba na so in faɗi garin, tafiya ce mai nisa daga wani gari zuwa wani gari. To da aka je aka kai ta a matsayin wacce ta taɓa yin aure, cikin wanda suka kai ta sai zaman to ba za su iya dawowa ba, dole sai sun jira sun ɗan kwana biyu kafin su dawo. To yau da aka kai amarya sun isa garin da safe, da yamma an goye tare ɗaki, washe gari sai kawai sai ta ga amarya ta zo tana ta mata kuka. Sai ta ce mata me ya faru? Don ta faɗa mata, ta ce ta samu kanta cikin jarrabawa, auren za ta kashe, kuma gashi yau aka kawo ta. Sai ta ce amma tana tunanin ta yi aure yanzu cikin wannan watan aga ta kashe auren, kuma ta taɓa yin aure, ba ta san da wace fuska za ta kalli mutane ba. So sai ta ce mata mai matsala? Sai ta ce mijin da ta aura Yanzu an tare daren farko ta zo, ku yi haƙuri da kalma don ba za a gane ba in ba haka na faɗa ba. Ta ga gaban shi bai wuce hannun yaro ba kuma baya tashi. To yanzu ita wannan bazawarar tambayar da take mu, shin ya halatta yanzu wanda ya zo yana neman aurenta ta lalaba gaban shi ta ji akwai bayani ko ba bayani kafin aure? A karama kallah gare ku, bismillah. So a zan koma ɓangaren iyaye. A iyaye maza da mata, wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Kuskure ne ku je ku ɗauki yakku ku bayar, ku ɗauka cewa kawai daga namiji yana iya bata abinci shikenan. Wallahi akwai matsala. Yawwa, mata abu biyu ne yafi muhimmanci a rayuwarsu gabaki ɗaya ta zamantakewar aure. Namiji ya zama yana da cikakkiyar lafiyar da yana iya saduwa da su, sannan ya zamanto in yayi abu, sun suka yi abu na kirki tun daga abinci, kwalliya, waye, ya ba musu. Babu sama da wannan. Yanzu akwai wani kes da ya faru, akwai bidiyon cikin wayata, ban so in faɗi garin shi ma, amma wanda ta kama in tura musu bidiyon zan tura musu. Wani yaro ne ya aure, da ya aure shi kenan sai mamashi ta mutu, shi kuma ba a nan yake zama ba, a Turai yake zama. Sai ce bari ya je ya ɗauki matar shi ya ajiye gidan baban shi saboda gini yake bai ƙarasa ba, amma kuma yana so matar ta kula mai da tsohon shi. Da aka zo in ta buga mai waya yana can wasu matsalolin na rayuwa, sai sun ta dragging da shi, sai ta ɗauko ƙara sai ta kawo baban shi. Shi kuma baban da ta kawo mai, in matsala ta kuɗi ne sai ya warware matsalar. Ya dai nuna kawai ya damu da rayuwarta. To har soyayya ta zo ta shiga tsakaninsu. Da soyayya ta zo ta shiga tsakaninsu, a wai da yake yana da training a jikin shi a baya, taɓa yin wani aiki, sai ta zo, kun san kamar yadda suke faɗa haka suke ta wai haramun daɗi ne da ita. Sai ya zamanto alaƙa ta saduwa ta zo tana shiga tsakaninsu, har ta zo tana cewa ya fi ɗansa iya saduwa da mace. To yanzu an haifi 'ya'ya biyar, guda biyu ne kaɗai namijin, uku na uban ne. To yanzu so take ta kashe auren, wai ita uban take so ta auren. Allah ya sa mu dace. Saboda haka isa ta ƙarshe da zan rufe da ita kafin in shiga na gaba, wannan ɓangaren abin da yake ya shafi ɗalibai ne maza ko musamman malamai, da ko ba ɗalibi ba namiji ba malamai ba, dole sai an yi taka tsantsan. Na nuna ma Malam Nura kwanan nan, na ce masa akwai wata waya da aka kira da ita, kuma asali mai wayar ta kira ni ne da sunan cewa tana suna. Kun san wani lokaci abin da kai imani da shi, to ta wannan hanya za a biyo a yaudare ka da shi. Idan addini ne, wata in ta tashi za ta yaudaran sai ta shiga irin ta masu addini. So ni kuma na daga cikin matsalata, wallahi akwai waya wajen ɗaukar ta. Duk wanda yake mu'amala da ni ya san wannan. So kar ya zamanto ka kira ni baka same ni ba, ko ka kira ni ban ɗauka ba, ka ɗauka wulaƙanci ne. Ba wulaƙanci ba ne, yanayin yadda nake samun kaina ne ke sa ɗaukan wayan yana min wahala wani lokaci. To wannan yasa wani lokaci wanda bani da namban wayan shi yana iya ɗaukan tsawon lokaci yana kira ko ya turo min saƙo ta wasu ya ga ban buɗe ba. So daga ƙarshe ta ce min ta haddace Ƙur'ani, ta haddace ma littattafai. Shikenan, ni dai ba kowane lokaci nake ɗaukan wayan ba ko in ba ta amsa. Ranar nan kawai sai ta ce da Allah bari za ta turo min wani abu.
Sai ta turo hotuna, sai na gani. Da ta turo hotuna sai na gani. To an sake ɗaukar lokaci, za ta kira, ba na ɗaukan wayan, za ta yi kaza. Sai ta ce in yi haƙuri, za ta turo min wani abu. Sai ta ɗauko rabin jiki na mace tsirara, sai ta turo min. So nihayatul matsaf, abinda nake so daga ƙarshe, akwai waɗanda sun fada irin wannan tarkon, sai a nemi kai ma ana so ka tura wani abu wanda yake da alaƙa da kai, ko za a yi bidiyo da kai. Kuma duk wanda ya ce muku ba iya ɗaukan abu ta WhatsApp, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ana iya rikodin ta WhatsApp. Ko jiya na nuna ma Malam Nura cewa ana yi. In kana so ka ɗauki audio ko bidiyo, duk za ka iya yi. Wanda bai sani ba, bai sani ba, shikenan. So ta irin wannan hanya, da zaran namiji ya kuskure, to daga nan za su zo su yi ta frustrating ɗinka, su ce ka tura masu kuɗi, ko su yi maka kaza, su ce ka yi kaza, sai ka yi kaza. To wanda suke du'atu ne, sai sun bi taka tsantsan, sai sun yi a hankali. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare mu. Magana ta gaba shine, sai kasida ta gaba shine, ya kamata matan malamai su kasance. Ya kamata mata su sani kowane abu, gwargwadon yadda aka jingina shi zuwa gare shi, gwargwadon girmansa. Ma'ana, yayin da aka ce malamai, kamar yadda in aka ce annabawa, sanda aka jingina mace zuwa ga matar annabi, wannan yana nuna in annabin babu kamar shi cikin mutane, to matan annabin babu kamar su. Sannan idafa, kamar yadda Allah nan ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi ko, to jingina shi a ce ɗan saƙo daga gurin Allah, to wannan ya bambanta shi da duk wani ɗan saƙo da ba wajen Allah yake ba. Wannan shine abu na farko. Misali na gaba, abinda Allah ya yi ta faɗa akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Ahzab. A lokacin da aka tafi garin Madina, babu kuɗi, an shiga cikin matsala, kuma haka Allah ya dinga kiransu yana ce musu fuƙara, talakawa. A irin wannan yanayin ne ana iya ɗaukar wata ɗaya ba a ɗaura tukunyar abinci a gidan manzon Allah, sai dai a ci dabino da nono a sha ruwa. Da aka zo aka fara samun ganima, sai matan manzan Allah suke ganin cewa ai sun wahala a baya tun da babu, sun yi haƙuri, yanzu ya kamata a ba su. To su matan annabawa ne. Da wannan abin suka matsawa annabi akan shi, da annabi abin bai mai daɗi ba, sai Allah ya ce annabi ya kira su: ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai duniya da kwalliyarta ka kuka tasa gaba, ku zo in ba ku. Sannan umatti ukunna, in ji yadda ku daɗi, wa sarri kunna sarahan jamila. Ina faɗa cewa a wasu guraren ina ce mu wanda suke so su aure mu su sani, wallahi auren mu kasada ne, amma ba sa ganewa. A ɗaya daga cikin abin nan mata na, lokacin da muka zo muka yi tuwa, muka zo nan Katsina, muka bari muka je Jos, muka dawo Gombe, a Bauchi, Gombe, muka wuce Yola, ina ganin ko mun je Taraba ne, muka dawo a wannan Yobe, muka zo Jigawa, muka zo Kano, sannan muka koma. Mun ɗauki sama da kwana 20 ba ma gida. To sai wata a cikinsu sai ta ga bai wuce kwana 7 ba, mun sake shirya, mun ce kuma fita tsanni, sai gashi tana kuka ga sada. Yanzu musamman mu da muke janyo rigingimu, ba mamaki ma gobe ka ji an ce an harbawa ne saboda maganganun da ya je kasada. To wannan kenan. Saboda haka kakki zo ki auri malamin addinin ki ɗaukawa za ki miƙe kafarki irin yadda ragowar matan gari suke. Wallahi ba a yi. Kuma ki sani cewa idan mutane yana kanki, kamar yadda idan mutane ke kan masu addinin. Yanzu na Maryamu, me yasa lokacin da aka ganta da ɗa mutanen gari suka yi mata ca cewa Ya ukta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ai kowa ya san a nan garin babanki ba mutumin banza ba ne, ke ba maza, ina kika je kika samu wannan yaron? Mai dalilin tambayta? Saboda ganin tana da alaka da addini. To sanda duk ka jingina kanka zuwa ga addini, akwai masu jin haushin addinin da su kuma bibiyar ka za su dinga yi. Da an samu matsala sai su zo su zauna, sai ka gani, mu ana ganin ba mai karatu ba ne, amma wallahi malaman nan ma mun fi su. To wannan shine abu na farko. Sannan shi yasa idan kuma suka yi abu mai kyau, Allah ya ba su lada biyu saboda matan annabi ne. Da haka Allah ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Kuma idan suka yi mara kyau, Allah sai ya ninka musu azaba kamar yadda ya faɗa. Shi yasa ya faɗa cewa wato a wa man ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu da'ifaini. Duk wacce ta yi abin da ba daidai ba, to za a ninka mata azaba ninki biyu, saboda ita matar annabi ce, ba matar gama garin mutane ba ce. Sannan kuma wato ba dai suke da matan duniya ba, saboda an jingina su zuwa ga manzon Allah. Da haka Allah ya ce musu ya nisa annabi lastunna ka ahadin, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba, in taqaitunna fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan. To shi yasa za mu ga cewa ko doka ce idan za ta fara daga kansu take farawa. Idan za a yi alfahari da miji, idan matar manzan Allah ta miƙe, duk duniya ba matar da za ta iya sake miƙe dan ba mijin da ya kai nasu, babu. To wannan dalilin yasa za ku ko doka ce Allah in zai fara ta sai ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, fara faɗa wa matanka, dokar ta fara daga ainihin wato kansu. Ba a so matan malamai su zama maciya amana da ha'inci. Duk matar da take da alaƙa da wani malami na addini yana karantar da mutane addini, amma tana yin saɓanin abin da yake karantarwa, ta ci amana. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ba da misalin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Allah ya faɗa cewa daraballahu masalan lil ladina kafaru mar'ata nuhin kanata tahta abdaini min ibadina, suna ƙarƙashin bayi biyu na kirki, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Wanda aka ki sani, sanda duk kika auri wani wanda yake da alaka da addini, to in ana karantar da addinin tun daga cikin gidan da kike da waje, to mutane su ga addinin a aikace. Amma in yana karantar da addini kina tare da shi, sannan ki fito waje kuma ki akasin haka, wala wannan ita ce cin amana ta farko da mata suke wa masu addini. Shi yasa bitajriba nake cewa ku daina zargin malamai cewa suna yawan sakin mata. A'a, bana cewa duka daidai ne, ba zai yi ya zama duka daidai ba ne, musamman in Allah ya jarrabe ka da shahara. Lokacin da ka shahara zaka ga kowa yana harinka, amma idan aka zo aka fara tafiya tsakanin minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, tafiyar ba ta yiwa. Duk namijin da Allah yake nufi da lahira sai ya auri mace da ita kuma duniya ne a gabanta ba lahira ba, in kana neman zaman lafiya dole sai ka haƙura da ita. In ko ba haka ba, to kai ma zaka saki addini, zaka zama ɗan duniya. Da kuma daga ran da mai addini ya saki addini ya dawo ya zama ɗan duniya, ta ya riga ya samu ainihin wato matsala. Babu babban ƙalubale ga malamai irin a ce yana karantar da mutane abu, amma matarsa tana warware abin da yake karantarwa. Babu. Za ku ga wani lokaci kana fama da ƙalubale a waje, amma wallahi ƙalubalen waje bai kai ƙalubalen cikin gida ba. Saboda in za a fara ba da misali, da an tashi da matanka da 'ya'yanka da su za a fara ba da misali. A karatun da na shekaran jiya a mashi da na zo ina ba da misali kan wannan, na ce bincike ya nuna cewa idan mutum Allah ya taimake shi da uwa ta kirki, babansa ko ya kai Fir'auna wajen lalacewa, da wuya ya mai tasiri a rayuwa. Idan mutum ya yi rashin sa'a uwa ta kirki, wala babansa ko imaninsa ya kai Abubakar Siddiƙu, da wuya imanin ya mai amfani.
Saboda mafi yawanci wani za ku ga a weekend ne zai dawo gari, ba gari yake zama ba. Kusan kwana 5 uwar ce ke tare da ɗan. Wani za ku ga cewa ba ma a weekend, sai a wata ne zai dawo gari, kusan kwana 20 da wani abu da uwar yake rayuwa. To da an yi rashin sa'a uwa ta kirki, kai za ka gina da ka tafi ta rusa, to ba ran da za a yi ginin kuma. Wannan yana cikin ababen da suke faruwa. Shi yasa wanda manufarsa duniya ne da wanda manufarsa lahira ne, ko an fara sai an rabu. Wannan ita ce ka'ida. Misali ga hadisi nan, ba sai na ja larabcinsa ba, daga Abdullahi dan Mas'udu, lokacin da ya zo yana cewa manzan Allah ya ce Allah ya tsinewa mace mai kaza da mai ƙarin gashi da wacce ta je a ƙara mata, da mai wushiriya sana'arta da wacce ta je a yi mata wushiriyar, da mai kaza da mai kaza. Sai wata mata ana ce mata Ummu Yaqub sai ta zo, sai ta ce innahu balagani annaka la anta kaita wa kaita. Labari ya zo min cewa kana ta tsine tsine, kana cewa Allah ya tsine ma masu kaza masu kaza. Sai ce me yasa ko ba zan tsine ma wanda Allah da manzon Allah suka la'anta ba bayan yana cikin littafin Allah? Sai ita wannan matar take cewa laqad qara'atu ma bainal lawhayn, na karanta Qur'ani daga bango zuwa bango, fama wajadtu fihi ma taqulu. Abinda kake cewa Allah ya tsine ma masu ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa da waye da waye, to ni ban gani ba. To da ya faɗa mata wannan, da sai ya ƙara ce mata la in kunti qara'atihi, wallahi da kin karanta Qur'ani karatu na fahimta, to da kin samu abin da na faɗa. Ta ce ta karanta ba ta gani ba. Sai ce mata baki karanta faɗin Allah wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu? Qala, sai ta ce bala, na karanta wannan ayin. Qala, sai ce mata fa innahu qad naha anhu. Ai abin da na ce miki Allah ya tsine, ai manzon Allah ne ya tsinuwar. Sai ta ya ce mata to mu kuma a fahimtar mu duk abin da manzon Allah ya yi to Allah ne ya sa shi yi. To yana faɗar wannan sai matan nan sai ta dawo shi, sai ta ce fa inni ara ahlaka yaf'alunahu. To kai da ka zo nan ka zauna kana ta tsine tsine, ta kai ma matar taka tana yi. Ku fahimci yadda matsalar take. Kai ma matar taka tana yi ai. Qala, sai ya ce mata fadhhabi fanzuri, to je ki shiga cikin gidan ki duba da kanki abin da kika faɗa. Ta je ta bincika ta duba ta dawo, ba ta ga abin da ta faɗa ta ce matan na yi ba. To shine da ta dawo sai yake cewa law kanat kadhalika, da a ce haka take, da ba zan sake jima'i da ita ba, ko da ba za mu yi jima'i ta ba, ko da ba ta kasance tare da mu ba. A wata ruwaya cewa ta da abin da kika faɗa kika ce matata tana yi, da gaske tana yi, wallahi sakin ta zan yi, ba zan iya zama da ita ba. Ku fahimci yadda ake iya ayyara malamai da abin da matansu suka yi wa suka yi. To wannan yana daga cikin ƙalubalen matan malamai. Kowace mace, kowace matar malami ana so ta zama kamar matar Annabi Zakariya, wanda Allah ya ba da misalin shi cikin Ƙur'ani cewa wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisi. Kun ga Allah sai ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu, sai muka inganta matarsa. Dama mun ce gidajen aure sun kasu gida huɗu. Akwai gidan da matar za ka gan su fajire ne lamba ta ɗaya, kamar gidan Abu Lahab da matarsa. Sannan akwai gidan da za ku ga matar mutuniyar kirki, mijin mutumin banza. Akwai gidan da wato mazan ne mutanen kirki, matan mutanen banza, kamar gidan Annabi Nuhu da Lut da muka ba da labari. To akwai kuma gidan da Allah yake masa tawfiki da matan da mazan ya zamanto mutanen kirki. Ta lokacin ne Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Da haka kuma gida ya zama kamar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za mu ba da misalin matan Annabi ba duka. Misalin Nana Khadija, Allah ya ƙara yarda a gare ta, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Hadisin dogo yana cikin Kitabu Bada'ul Wahyi, shi ma ba sai na ja larabcin ba saboda lokaci. Sanda aka farawa Annabi wahayi, ya dawo wajen Nana Khadija, kun ga ya ce ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi, saboda a ta lulluɓe Annabi har sai da tsoro ya tafi.
To lokacin ne ya ce wa Nana Khadija, ya ba ta labarin abin da ya gani, ya ce laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro a raina, ban san me zai faru ba, saboda farkon haɗo su da mala'ika ne. Sai take ce masa kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ka gan kai ne yanzu kana shiga matsala, da ka dawo gida a firgici, sai matar ta ƙara firgita ka, ta ce ka gani, sai da na ce wa'azin nan ka dinga bi a hankali, ka ƙi, to gashi nan abin da ka je ka dawo. A'a, yana dawowa da ya faɗa mata ga abin da, sai ta ce masa a'a, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyin shi, wa taksibul ma'dum, abin da yake na amfani babu cikin mutane kana samar da shi, sannan wa taqridaifa, kana girmama bako, sannan wa tu'ilu ala nawa'ibil haqq, mutumin da ya shiga cikin matsala aka danne masa haƙƙinsa, kana iya ƙoƙarin ka dan ka karɓo masa haƙƙinsa. Kun ga bata tsaya nan ba, sai ta tashi ta nemi solution, shine ta ɗauki manzon Allah suka tafi wajen Warqata bin Nawfal, ta ce ya ba annabi ya bashi labarin abin da ya gani. Da annabi ya bashi labarin abin da ya gani, ƙarshe ya ce masa ai wannan abin da ka gani ba wani abu ba ne, mala'ikan da ke zuwa ma Annabi Musa da Isa ne, shine ya zo maka. To lokacin ne Warƙa ya ce kai co, ina ma ina matashi lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin nan. Sai ya ce awa mukhriji yahum, yanzu za a iya korata daga garin nan? Sai ya ce ai ba wani wanda ya zo daga wajen Allah da irin abin da ka zo da shi sai an kore shi daga garin. Kuma abin da ya faru kenan. Shi yasa duk mun sani shekarar da Nana Khadija ta rasu ana kiranta Amul Huzn, saboda irin gudunmawar da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sani ta taimake shi da duk abin da ɗan adam ya kamata ya taimakawa mutum da shi da'i a lokacin da yake buƙatar taimakon. To ko yanzu ba sa'a ba, idan wata ma tana da dukiyar ta taimaka, to ya shiga uku gurin gori in wani abu ya taso, musamman in ta ji labarin zai ƙara aure, to sai ta sai yadda hali. Ni na san wanda matar shi ta bashi jari, da ta je zai ƙara aure ta ƙwace jarinta. To wannan kenan. Shi yasa bincike yana nuna cewa mutum yayi sa'ar uwa ta gari, wato babansa komai lalacewarsa ba zai masa tasiri ba. Mun faɗi wannan. Haka nan kuma ɓangaren abin da ya shafi uwa. Kuma idan kana malami, ka duba wa za ka aura kafin auren, yana da tasiri. Duk wanda ya ce maka wai mace tana da matsala kafin a aure ta gyaru, to Allah ya sa mu dace. In dai za ta gyaru, ka gyara ta kafin auren. Amma in ka ɗauko ta ka ce wai za ka yi uzuri wai ka gyara ta bayan an yi auren, to Allah ya kiyaye. Ƙwarai a Allah sai dai ta gyare kan ba sa'a ba, saboda akwai dalilai da yawa. Kuma wannan muna faɗa muku bitajriba ne. Kaga ganta tana da kyau, kai ta bata uzuri, ai kai ka tafi addu'awa salafiya ne, zaka gane kuran ka wallahi. Yawa. Kuma kar ka rudu da karatun mace kafin aure. Ka yi ƙoƙari ka gane halayenta masu kyau sun fi karatun yawa. Kakka rudu da karatun mace. Jiya nan an yi magana akan abin da ya shafi zatuddi. Yawa, in ka rudu da karatun mace za ka gane kuranka. Yawa, karatun yana da muhimmanci saboda idan mace tana da ɗabi'u masu kyau ba ta da karatu, to koya mata karatu abu ne mai sauƙi. Amma wallahi in tana da ɗabi'u marasa kyau tana da karatu, canja ta daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau yana da mugun wahala. Akwai wadda za ku ga ta haddace ƙur'ani, ta san fassarar ayoyin, in mijin zai ja ayar dan ya mata wa'adi, sai su ƙarasa ayar tare, sai an dire sai ta kabbar izgiri, Allahu akbar. In an gama sai ta ce to faɗa abin da za ka faɗa, sai ya gama sai ta ce ban yadda ba. Ba shi kenan ba? To me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Wannan yana ciki. To wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce an lura da su, musamman ga wanda yake da'i ne. Kuma wallahi da ka auri mace ka fahimci ba ta zo don ta taimaki abin da kake na da'awa ba, rusa shi za ta yi. Kafin ta zama ma nauyi, ka haƙura ka rabu da ita. In dai kana da gaskiya akan abin da kai, ka damu da zagin wanda za su zage ka. Yanzu har yanzu Duniya zagin annabi take yi akan matan da ya aura. Kuma a cikin tsarin maƙiya Allah nake nufi, a cikin suna cewa wai ya hana al'ummarsa auren mata sama da huɗu, shi ya aura haka sama da huɗu. Kuma Allah da ya tashi, saboda yana da hikima, sai ya hana annabi auren 'yan mata da yawa, sai sa duk matar da ya aura sai zamanto ɗaya ce kawai budurwa, ita ce na Aisha. Me hikiman haka? Don ya nuna maka cewa asalin annabi yana aure ne don maslaha, ba don sha'awa ba. Da don sha'awa ne shine sai ta auren 'yan mata. Amma lokacin da ya zamanto tun daga matarsa ta farko har ya zamanto mafi yawancin matan da ya aura sun taɓa yin aure, wannan ya nuna cewa maslaha ce take sa annabi yin auren, ba mujalladin sha'awa kaɗai ba. Wannan yana daga ciki. Wannan kenan. Saboda haka mata ku yi ƙoƙari, idan Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. In kun auri waɗanda suke ɗaliban karatu ne masu addini, to ku yi ƙoƙari al'ummar da kuke rayuwa a cikinta, ko taro kika je ko ina kika je, kakki bari rayuwarki ta zama daidai da waɗanda ba su da alaƙa da ilimi. Wannan zai zamanto abin ayyarawa ga mijin da kike da alaƙa da shi. To ku yi ƙoƙari wajen kwatantawa da ɗabbaƙa abin da kuke karantawa. Wannan shine zaman lafiya ga ainihin wato matan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Saboda haka duk harka wacce take ta duniya amma ta saba ma Allah, za a bar addini, to bai kamata matan da suke da alaƙa da addini su ainihin wato su shige ta ba. Wannan kenan. To sai kasida ta gaba saboda lokaci, shine illoli zuwa wajen bokaye da fituntunin da yake jawowa a gidan aure. Wannan kuma Allah ya kiyaye. Yana cikin abin da Allah ya ce a suna raba tsakanin mata da miji, lokacin da ya kawo maganan fa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Sun koya abin da suna rabawa tsakanin mace da miji. Dama wannan yana daga cikin wato aikin da 'yan tsubbu suke yi. To yanzu yana daga cikin zaluntar da aka yi wa malanta a nan ƙasar, wanda zai karantar da Bulugul Maram, Riyadu Salihina, Umdatul Ahkam, Izziyya, Risala, sunan malam. Wanda zai zo yana wannan tsibbace-tsibbacen, shi ma sunansa malam. Kuma sai kaga in ba sa'a ba sun fi gata a ƙasa sama da malamin da zai buɗe littafi ya karanta. Sosai haka ne ko? Wani gurin sai kaga unguwa ce guda, amma ana iya zuwa saboda wani malamin tsubba kaga an mata kwalta ga baki ɗaya saboda shi kaɗai a layi. Sai aka canza musu suna, sai ya zamanto sunayen da ake amfani da su masu zuwa sai su ce laƙani ko roƙon Allah. In ka ji an ce kai wani ko roƙon Allah ko wance akwai, da ma'anan tana bibiyar malaman tsubu. Wannan yana cikin aikin da suke. To hatta na sha faɗa nake cewa ta fuskar tsaro, gwamnati wallahi tallahi in bata ɗauki mataki kan malaman tsubbu ba, yana daga cikin dalilan da da wuya ta iya magance matsalar tsaro. Yanzu akwai ɗaya daga cikinsu wanda yake faɗa cewa saboda ya ji ya yi sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, in an harba bindiga ba ta kama shi, ka tura jami'in tsaro ya kama shi ya yanka. An taimaki ƙasa ko an cuci ƙasa? An cuci ƙasa. Akwai wanda a gaban jami'an tsaro, a gabansu yake faɗa an turo mai mutane ya kashe, kuma ya ce ga motarsu can ta yaƙi, kuma ba su isa su ɗauka ba, ya ce sai shi zo ce su ɗauka. Wannan kenan. Da aka yi zamanto akwai wasu daga cikin alamomi na ana ji ko wannan. Akwai wasu daga cikin alamomi, akwai wasu daga cikin alamomin tasirin sihiri tsakanin ma'aurata. Wani lokaci akwai wasu a arat abin da dama aka fahimci Ba ɗabi'a ba ne na mutum kafin auren, sai daga baya ana zaune lafiya sai abin ya zamanto arid ne ya bujiro. Su kuma wa'innan da ake zuwa gurinsu da sunan malamai, to fajirai ne lamba ta ɗaya. Mafi sauƙi a cikinsu shine wanda mace za ta je da buƙata, su ce sai sun yi amfani da ita kafin buƙatar ta biya. Su ne mafiya sauƙi, yana daga cikin mafiya sauƙi. Kuma wa'innan ababen wasu sun tafi da buƙata gurin wa'annan, an ce buƙatar ba za ta biya ba sai an kwanta an yi amfani da su, kuma sun yarda. Wala wasu sai sun fada matsalar sannan za su zo suna neman ya za su yi su tuba. To wani lokaci rashin yi wa juna uzuri akan abin da bai taka kara ya karya ba tsakanin ma'aurata, to wani lokaci za ka ga zai wahala idan ba sihiri aka yi ba dan a raba su. Sana abu na biyu, yin fushi matsananci akan abin da bai kai ya kawo ba, su duka ko ɗaya daga cikinsu. Abu da zaran ya faru, kaga namiji yana fushi matsananci akan matarsa ko matar tana fushi matsananci, wanda kuma a rayuwar ta aure da ba haka suke ba, suna zaune lafiya. Wannan yana daga cikin alamomin. Yawan neman saki ba tare da wani dalili ba. In ka zaunar da mace, za ta faɗa maka wane mutumin kirki ne, kuma duk iya ƙoƙarin don ya rufe asirin matar yana yi, ko wani ta ɓangaren shi ne in ka tambaye shi akan matan zai faɗa, amma sai kaga kawai ba abin da ya faru, an waye gari ta ce duk duniya ba abin da take buƙatar, wallahi sai an raba da ita. To wannan akwai ɗaya daga cikin alamomi na tasirin sihiri. Hana saduwa da namiji ko mace. Wani lokaci sai ku ga an yi sihirin da namiji ba zai iya saduwa da mace ba, ko mace ba za a iya saduwa da ita ba. Saboda haka idan ɗaya ce yana buƙatar ɗaya, to sai ku ga kowannensu yana cikin babban masifar tashin hankali. Wannan yana daga cikin ababe na alamomi. Sakawar mace jinin al'ada kowane lokaci. Yanzu akwai matan da za su baka labari, wallahi wata za ta ce maka tana gane mijinta ya dawo daga tafiya ne da ta ji jinin al'ada ya dawo, da ta ji jini ya dawo mata, kuma da ya bagarin jinin sai ya yi mai, sai ya ɗauke, saboda tasirin sihiri da aka ji aka ainihin wato yi. Da haka soyayya ta koma ƙiyayya ba tare da kowane irin dalili ba. Mutanen da suke son juna kamar za su mutu, sannan sai ka ga soyayya rana ɗaya ta koma ƙiyayya tsakanin ɓangarorin duka guda biyu, kuma kowanne in ka zaunar da shi babu kowane irin dalili. Kallon juna a cikin sifa mara kyau, ko tsoho ko tsohuwa, ko yana ciki. Yanzu akwai sihirin da idan aka je aka yi, wani lokaci ta iya namiji yana zaune tare da mace, abin zai dinga bujiro mai. Sanda mace za ta juyo ta mai dariya haka, yana iya ganin ta ƙwarangwal kawai, yana yaƙi mai haƙora. Ko kuma in namijin ne aka yi tasiri, sanda zai juyo ya mata dariya, tana iya ganin fuskar shi ba nama sai ƙashi kawai. To dole sai dai ta tsorata ko ya tsorata. To daga nan kawai sai ka ga in namiji ne yana buƙatar rabuwa da matar, in matar ce tana buƙatar rabuwa da namijin, wannan da ana yi. Shi yasa za ku ga ko wari, yanzu na ji wani malami yana ba da labari ce akwai wanda mamar shi aka yi sihiri na jaɓa aka ba shi, shi coci aka ce je samu tsakiyarta a saka a ƙasa. Da kafin a saka ya zo ya faɗa, ko da aka je aka duba sai aka ga da mamashi ta bashi, ashe tana so ne ta raba tsakanin matar yayan shi da yayan, saboda ba ta buƙatar ta ga ana alaƙa mai kyau ta zamantakewa ta aure tsakanin ɗan da ta haifa da matar da ya auro. Ta irin wannan aka yi sihirin ya yi tasiri, za ku ga duk abin da mace za ta yi, ta gyara ɗakin, ta sa turare, cewa shi ba wani abu da zai ji in ba wannan warin ba. Wadda daga ƙarshe ko yana so ko bai so, dole sai an rabu. Rashin jin daɗin saduwa tsakanin ma'aurata, wannan wani lokaci yakan faru.
Yin tunani da ina lokacin da mace take tare da miji ta ji tana tunanin shi, kai san da ba sa tare ta ji tana tunanin mijinta, ji kamar ba za ta iya rayuwa ba sai da shi. Amma da ya dawo ga ta gashi, sai ta ji kuma duk duniya ba wanda take ki sai shi, tana buƙatar rabuwa. Yawan shakka da zargin juna tsakanin ma'aurata ba tare da dalili ba. In aka yi wani sihirin, ana iya zuwa idan mace ce a sa mata shakka, duk sanda mijin ya fita ta ga kawai in ya fita banda alaka da matan banza ba abin da yake yi. Ko kuma in mata ce in ta fita babu wani dalili ba, sai ga kawai ka in ta fita alaƙoƙi take yi da matan banza. Wannan duka duk yana ciki. Rigima tsakanin wato mata da miji a kowane lokaci ba tare da kowane irin ainihin wato dalili ba, wannan yana daga cikin abin da yake iya sa ka iya gane haka. Misali daga cikin misalai na abin da yake nuna cucuwar masu sihiri da bokaye da malaman tsubbu tsakanin ma'aurata, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance yara annahu ya'ti nisa wala ya'tihinna. Zaka ga malamai suna ta ƙoƙarin korewa cewa ba zai yiwu ba a ce an wa annaba asiri kaza kaza kaza. Kuma dama shi wannan nau'in sihirin ai yana daga cikin abin da Qur'ani ya faɗa cewa fa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i. To duka wannan tasirin sihirin bai wuce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga kaman ya je wa iyalin shi kuma bai je musu ba. Saboda haka wanda yake wannan tunanin, Qur'ani ya kamata ya fara ƙaryatawa, domin Qur'ani ya nuna an wa Annabi Musa sihiri kuma ya kama shi. Har saboda tasirin sihirin Allah ya ce yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan. Sai da tsoro ya kama Annabi Musa saboda tasirin sihiri. Sai da Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal. To duk kuma cikin Qur'ani babu inda wato wani annabi daga cikin annabawan Allah da Allah ya yi ta kamanta da'awar annabi da tashi kamar Annabi Musa, sai gurare ‘yan kaɗan da suka bambanta. Sau mutum zai ƙaryata ya ce wancan ba zai yiwu ba, wannan, to ƙaryata wannan ka ce ba zai yiwu ba. Tun daga shi Allah ne ya faɗa an yi sihiri kuma sai da Annabi Musa ya ji tsoro. Dan tasirin sihirin ne yasa a saki sanda ko igiya ta juye kuma ya ganta a matsayin maciji. Tare da ya saba sakin sanda ta juya ta zama maciji, shine dalilin da yasa Allah ya masa wancan training din. To wannan shine nau'in sihirin da aka yi. To sai ya zamanto qala Sufyan, sai Sufyan ya ce wa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr in kana kadhalika. In dai abin ya kasance haka, to wannan yana daga cikin mafi tsanani wajen sihiri wanda za a yi a ce an shiga namiji ya zamanto ya kasa alaka tsakanin mace da ainihin wato ita. To shine faƙala sai ki ta ya Aishatu a alimta anna Allah qad aftani fi mastaftaituhu fihi? Yace kin san Allah ya bani lafiya cikin abin da nake neman fatawa a kansa? Sai ya ce atani rajulani, mazaje guda biyu sun zo. Faqa'ada ahaduma inda ra'asi, ɗaya sai ya zauna wajen kaina, wal akharu inda rijlai, ɗaya sai ya zauna wajen ƙafata. Faqala alladhi inda ra'asi lil akhar, sai ɗayan wanda ke wajen kaina ya ce ma ɗaya ma balin rajul, wannan mutumin me ya same shi? Ƙala sai ya ce matbubun, ayan masa magani ne. Ƙala sai ya ce wa man tabbahu. Da haka ta kalmar tsubbu da ake cewa kalma ce ta Larabci, Bahaushe ya hausantar da ita. Matbubun, an masa tsubbu ne. Waye masa tsubbu? Ƙala sai ya ce Labid bin al-Asam, rajulun min Bani Zurai, halif lil yahud, kana munafiqan. Wani mutum ne halif, yana da abokantaka da Yahudawa, sannan kuma gashi munafiki ne. Qala sai ce wa fima, da mai aka yi amfani da shi? Qala sai ce fi mushɗin wa mushaqatin. Da aka tashi sai aka nemo kum, sannan idan annabi ya gashi ya kum, gashin da ya zubo sai aka tura aka je aka ɗauko kum ɗin, sannan gashin da in ya zubo sai aka nemo gashin.
Sau nawa ne za ka zo guri, mace ta ajiye takalmanta, ta zo ta ga babu kafa ɗaya, an ɗauke? Sau nawa ne mace za ta zo ta shanya kayanta, ta zo ta ga an datsu wani guri? Wannan duk yana faruwa. Kuma wani ne ya ce za a yi wani aikin da ana buƙatar wani abu wanda yake da alaƙa da jikinta, sai an kawo ko gashin jikin mutum ko wani abu makamantan wannan. Ƙala sai ya ce wa aina? Ƙala sai ya ce fi jufi tal'ati zakarin ta ru'ufatin fi bi'ir zarwa. Kuma da aka tashi, bayan an nemo kum da gashin da annabi yake yin, an yi kum, sannan sai aka nemo kuma ƙwallon dabino ɗan cikin namiji, saboda za a haɗa sharri. Wala in ka ga wasu ababen da ake ta fuskar sihiri, abin zai baka mamaki kuma zai baka tsoro. Sannan su kuma mutane gashi yanzu sun yi ƙaranci wajen abin da ya shafi al'azkar. Sannan akwai yadda suke yi, sun yi category ɗin sunan mutane gida huɗu. Idan sunanka yana da alaƙa da mimun, to galibi idan sun yi sihirin ruwa ake kaiwa aji. Shi yasa nan ko ga da aka yi wannan sihirin, da yake sunan annabi yana da alaƙa da mimun, sai aka ɗauki sihirin aka ajiye a ruwa. Sannan akwai yadda suke kasa sunayen, in an samu yana da alaƙa da ta'un, sai su ce a rufe sihirin a ƙasa. Akwai alhawa'u, iska. Akwai annaru, wanda sihirin ƙonawa suke. Kwanan nan wanda suke bibiyar shafin mun sun ga na ɗauko ana mun wani sihiri, an sa garwashin wuta, an ɗauko wuƙaƙe, an yi rubutu a jiki, an sa, sannan ga allon ƙarfe da rubutu kuma an kara. Haka ake. To shine manzon Allah ya zo wannan rijiyar, sai sa aka fito da shi. Shine yake faɗawa ka annama ahanu qa'atul hinna, ya ce kai ka ce rijiyar ruwan sai da ya koma kamar ruwan lalle. Wa ka anna naklaha ru'usu shayatin, yan dabinin, itacen dabinin sai da ya koma kamar kai shaidanu. Manzo Allah ya sa aka fito da shi, ko ta ce ba za ka sa a fito da shi ba, annabi ya ce a'a, ai Allah ya bani ainihin wato lafiya akan wannan. Saboda haka a na wannan matsala ta sihiri na daga cikin abin da take yi, wallahi tana hana gidaje zaman lafiya da yawa. Ta samu wa da auren raki matsaloli da yawa. Mutanen kirki sun zama mutanen banza da yawa saboda wannan matsala ta bokanci da sihiri da yake faruwa ainihin wato cikin mutane. Ana nuna min cewa a lokaci yayi. Abinda zan yi kira zuwa gare shi daga ƙarshe, wannan matsalar mata ne ya kamata su ji tsoron Allah a kanta. Yanzu din da aka ce maka an yi baƙon wani boka ko malamin tsubbu, ka je ka bincika, za ka ga kwastomomin shi cikin kaso 170 ko 80 mata ne. Shi yasa na taɓa yin lakca a nan garin, na sa mata taken da maza da mata suwa suka fi yaudara da cin amana. A nan garin muka kuma malam Nura da muka bi a hankali a hankali ta wannan fuskar, sai da mata suka yadda ta wannan fuskar sun fi matsala. To kiran da muke yi zuwa ga mata, ita duniyan nan dai babu tabbas. Sannan nabi ba wanda zai samu yadda yake so a cikinta. Kake ce sai kin samu yadda kike so a cikin duniyan nan. Kuma kullum ina faɗa, mai hankali shine wanda zai yadda gara aje gaban Allah yana neman haƙƙin shi a wajen wani, da aje kai ana nema a wajen wa, a wajenka. Duk wacce ta ga ita tana iya ɗaukan nauyin cutar da ke a duniya, ki batta ta yi, ai gidan ba guda ɗaya ba ne. Gara aje gaban Allah kina neman haƙƙinki a wajen wata, wallahi da ke cutu wata. Dan alƙiyama Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, babu zalunci ainihin wato a ciki. Sannan ita harkar sihirin nan da mutane suka sa mata suna taimako ko laƙani ko roƙon Allah, wallahi ba ta yi in ba da aljanu ba. Shi yasa Allah da ya tashi sai ce balkanu ya abudun aljanna, mutane aljanu suke bautawa. Kuma aljanun nan duk da ka samu magana da su, in Allah ya sa kana iya magana da su saboda wani dalili, za su faɗa maka.
Za su ce asalin karamci, Allah ya yi wa ɗan adam karamci sama da nasu. Za su ce maka lalacewar ɗan adam ce ta yakan dawo yana neman gudunmawa da aljanu, saboda ba a yin annabawa cikin aljanu, a cikin mutane Allah ke yin annabawa, wanda wannan malamai sun tabbatar da cewa ba a yi. Amma aljani yana da wasu taƙatu da wasu ƙudura akan sauri wajen yin abubuwa wanda ɗan adam shi kuma bai da wannan. To wannan ababen ne sai kuma ɗan adam sai ya ruɗu da shi. To gwargwadon kafircinka cikin mutane, idan ka haɗu da fajiran, to gwargwadon yadda su kuma za su yi ƙoƙarin su gurin yadda da kai akan buƙatar da ka zo da ita. Saboda haka wani za a ce mai ana buƙatar ya rubuta ƙur'ani da jinin al'ada ne, kuma zai yadda, kuma irinsu ne wallahi kuke zuwa gurinsu ko ake zuwa gurinsu. Wani jinnin za su ce za mu yi alaƙa da kai, amma abin da muke so shine ka sadu da mamarka, kuma wallahi wani zai da dan biyan buƙatar shi. Wani za a ce mai za mu yi alaƙa da kai, amma abin da muke so ka raba ƙur'ani gida biyu, izu 30 30, ka ɗaure ɗaya a dama ɗaya a hagu, ka tattaka ka shiga ban ɗaki da shi haka, za mu yi alaƙa da kai. Kuma wani ya ce ya yadda. Shi yasa Wahid Abdulsalam Bali da ya tashi cikin littafin shi Wiqayatul Insani min al-Jinn, da zai faɗi hanyoyin da mutane suke bi don su yi alaƙa da aljani, sai ya ƙi faɗa duka, sai ya faɗi wasu kawai, sai ya ƙyala wasu, saboda wani kana faɗa duka zai ce ƙarya ne, bai da ba, sai ya ji ya gwada ya gani. To da ya ji ya gwada kuma ya samu matsala, sai ya ƙi faɗar su duka. To wayannan su ne irin hanyoyin da aljanun suke sa sharaɗi daga cikin mutane. Mun taɓa zama da wani a ɗaki ɗaya lokacin muna karatun allo. Zan ga bai sallar asuba, bai ta azahar, bai ta la'asar, bai ta magariba, bai ta isha'i, amma kullum daidai sanda rana za ta fito zan ga ya tashi ya yi ta sallah. To sai daga baya sai na gane cewa ashe dalilin da ya sa bai yin sallah, wallahi aljanu ne suka sami wannan sharaɗin. Kuma da gaske malamin tsubba ne suka sami wannan sharaɗin cewa ya daina sallah lokacin da annabi ya hana, ya ce kada a yi sallah, shi kuma sai tashi ya sallah lokacin. Wannan duka dai yana daga ciki. Shi yasa na rantse muku da Allah, duk matar da ta kulla alaƙa da 'yan tsubbu da malaman tsubbu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ita ba gamawa lafiya sai in ta tuba. Wallahi tallahi, dan azantar su ta wuce duk yadda kuke tunani. Mun je wani gari, da muka je wani gari muna tare daga cikin malamanmu, sai wani ya zo, wallahi malam, da gemun shi za ka ɗauka ko ahalus sunna ne. Da aka gaisa sai ce su wannan sun ɗauka ko ni nasu ne, ba su san ni ba nasu ba ne. To akwai rigimar da ta faru tsakanin ahalus sunna ne da mutanensu, sai ce ai malam, ni na san ba za su iya rigima da ku ba akan matsalan nan. Ya ce saboda ba gaskiya muke da shi ba. To shine yake faɗa a gabanmu, yake cewa wallahi ta hanyar tsubbin nan matan da ya amfani da shi na mutane, wallahi bai san adadin sa. Kuma wasu suka je saboda suna ganin ba mai ganin su, tana ganin ta ba da kanta don buƙatar ta biya. Kai, akwai waɗanda HIV sun ɗauko ta irin wannan hanyar, saboda namiji ne zai zo a rana ɗaya baki san adadin matan da ke zuwa gurin shi ba, kuma duk wacce ya ga ta mai ya ce sai ta kwanta ya amfani da ita. Dan akwai wacce da ta je aka ce to yanzu auren nan ba zai yiwu ba a hana shi sai ta yadda ta ba da kanta. Ta ba da kanta, sai ta ga kuma aure ƙara matsuwa yake, ta ga aure ƙara matsuwa yake. Da ta tabbatar auren nan sai an yi, sai ta tada bala'i, ta ce billahi lazi ba ta yadda ba. Wa ma ya san wa zai auro? Sai an je an yi gwaje-gwaje, waɗannan 'yan matan na zamani. Sai aka ce to tun da haka ne, in an tashi a je a yi gwaje-gwajen gabaki ɗaya. Ana zuwa aka gwada da sai aka gata da HIV. Amaryar da za a auro kuma lafiya lau. Garin yaya yaya aka matsa bincike, wallahi ana matsa bincike sai aka gane wajen wani malamin tsubbu ta tafi.
Kuma ya sa sharaɗi sai ya yi amfani da ita sannan aikin da ta zo zai yi. Ta kuma ga shi ya yi amfani da ita, ta ɗauko HIV, kuma buƙatar ta bata biya ba. Yanzu ƙoƙarin garin ta riƙe mijin, yanzu tun da an gane tana da HIV, aure zai yi? Dole haka aka haƙura da 'ya'ya da komai, haka aka haƙura aka sallama ta, saboda aure ba zai yi ba. To duk wannan yana daga, saboda haka ko kin je kin ga kin yi istidraji ne na wani lokaci ne kafin Allah ya jiyo kanki. Yanzu akwai matar da tana da ciki, akwai jigida a jikinta, an ɗauke ta an kai ta asibiti. Da aka kai ta asibiti, yanayi ya sa likitoci kawai sai wani a cikinsu sai ya kama jigidar sai ya tsinka. Yana tsinka mijin kawai da ya kai ta asibitin sai ya ruɗe kawai, sai ya dawo yana tambaya ina yake, me ya faru, me ya kawo shi nan? Sai mutane kawai suka tsaya suna ta mamaki, ya za a yi mutumin da ya kawo matar shi nan kuma ya zo yana tambayar mutane me ya kawo shi nan? Daga nan ne sai aka gane duk abin da yake yi a rayuwa da wannan jiginar da yake na tsafi da shi take sarrafa mijin. Yanzu ana tsinka jigidan, tsafin ya kare. Shi yasa in kai rashin sa'an mace da take da wannan rashin imanin, ba wai wata mata ba ko ƴan uwanka, har uwarka da ubanka in suna da rai sai ta raba ka da su. Wallahi wannan yana daga cikin abin da wanda haka mata ku ji tsoron Allah a nan ɓangaren. Wannan matsalar taku ta fi yawa, Allah kuma ya ba da ikon a gyara. Sannan a babin aƙida, wallahi gara ka kama mace da kuskuren ka ganta da wani daga ganta tana da alaƙa da malaman tsubu. Yasa duk wanda ya zo ya ce min rent to hand ya kama matashi tana zuwa gurin bokaye, wala ce mai nake haƙura da ita in zai ji fatawata. Saboda ko ta ce maka ta tuba, baka da tabbacin ta yi ta tuba. Sannan galibi matar da take iya zuwa gurin malaman tsubu, imanin yakan cire a zuciyarsu ta yadda inda za ta ganka a bakin rijiya ka duka, tana iya tunkuɗa ka ka faɗa ko. To haka abin yake. Kuma sannan wanda fa suke yin tsubbun nan fa, ba wai suna yi ba ne ma dan in sun mallaki mazajen su mutunta su, su musu biyayya. A'a, da zaran wasu ta je ta yi tsubbun ta samu sa'a, to zaka ga mijin ya dawo kaskantacce, wulakantacce a gurinta. Abin da suke yi kenan. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Wannan dafa duka ce aka hada gaba ɗaya da man shanu, aka yi rugu-rugu yadda ya kamata. Duk saƙon da ake so a aika, an aika shi. To yan uwa masu albarka, kowa ya ga yadda wurin nan Allah ya mishi albarka. Haka dai muke zuwa inda muka je da malam cikin yan kwanakin nan, za a ga wurin ya cika yadda bai taɓa cika ba. To akwai lakca da malam zai yi wa karamar hukumar Kanke magariba zuwa isha'i, ita ma Allah ya sa mata albarka. So za mu yi haƙuri gaba ɗaya da harkar tambayoyi da sauran lamurra saboda takaitawa na lokaci. Balde malam na da sauran 'yan mintoci 2, zan gabatar da bakinmu sai mu ansa waccan tambayar da aka faɗa, tana da matuƙar muhimmanci da tasiri cikin irin wannan tattaunawar. Kafin haka, na ɗaya akwai Dr. Sani Ibrahim Yar Aduwa, babanmu ne kuma baban shugaban jagoran wannan ƙungiya Malam Nura Abubakar Aduwa da su Malam Sani da sauransu, da yake shugaban ƙungiyar masana harkar ƙasa da safiyu ta jihar Katsina, kuma ya daɗe yana tare da mu a nan tafiya ga ta malam, muna maka barka da zuwa. To ko bayan shi muna tare da malami daga Ahmadu Bello University da ke Zaria da ake cewa ABU student.
Na gajiya.
Head of naturally. Amma dai wannan namu ne na Katsina, kuma ya halarci wannan zama, kuma ba koyi ba ne ba, Dr. Muktar Alkasim. Ba ta malam, muna maka barka da zuwa. A ko bayan shi, a madadin kwamishina na wannan ma'aikata, sannan kuma babban sakatare ne na ma'aikatar harkokin addinai ta jihar Katsina, Dr. Siraji Abu Baban wanda shi ma yake nan, an jima insha Allah ta'ala zai takaita jawabi da gaisa da yan uwa. A kazalika akwai mamanmu Hajiya Bilkisu Muhammad Kaikai.
Ba iya gane ta sai.
Wanda tana cikin
Haka ne gaskiya.
Mace tana da illa, magabatan ya kamata su faɗi.
Tana cikin kwamitin amintattu na ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa Mama, muna miki A kazalika akwai malaminmu kuma shugabanmu, jagoranmu, kwamandan Hizba gaba ɗaya na jihar Katsina, Imam Malam Muhammad Bunyamin Muhammad Balarabe da yake tare da mu shi ma a wannan wuri.
In sun gama ba? Su baki dama ki magana.
Muna maka barka da zuwa a karon. To a gurguje saboda yanayin lokaci, a karon ƙwallon ga tambayar a taƙaice saboda baki su sa albarka kuma mu tashi da wuri, na san kana da ziyara a gidan Sheikh yanzu yana jiran ka. Tana tambaya ne kan ƙalubale da ke akwai a zamantakewa aure, musamman matsaloli na zinace-zinace ko kallon wasu abubuwa da ma'aurata suke yi. Sai take ganin ko da yaushe ana cewa namiji yana da iko da zai duba wayar matarsa, to amma ita kuma matar me yasa ba za a ce ta diba wayar mijinta ba? In kuma an ce ka ta diba wayar mijinta ɗin, to me yasa ake cewa haka? Kuma menene ƙalubalen da yasa mazan su daina yin abin da za a ce a duba wayar mana duk a huta? Sai ta ce ko dai a yi jan hankali ko a shiga tsakani. Akramakullah.
To a kaman baiwar Allah can akwai tsokacin da take so ta yi, ku ba ta aran da sifika ke tsokacin minti 1 sai an hada sai in ba da amsa ne ba ta. A samu ya gida wannan to lalle shi ne Daurawa na bike.
Akwai tambaya guda wadda na so lokaci ya bada a ƙara bayani a kai, wadda aka ce ya halatta ainihin mai neman aure ya buɗe al'aurar shi domin mata ta gani. Tsoron Allah su fahimci wannan abu. Malam ya yi wannan abu ta fahimtar cewa mun bar ƙa'idoji na neman aure da bada aure. Idan da mun bi ƙa'idoji na neman aure da bada aure, kowa waliyan shi za su ba da siffa irin tashi in yana da aibi. Malamai, haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Idan yana da aibi, ai an gano abubuwa guda 11. Akwai illoli na mace mai karanta, akwai illoli na namiji. Daga cikin mazan nan an yi maganar mai karamar sutura. Idan illa wali zai iya bada ta, to ashe ta wadatar ko ba ta wadatar ba? Kila ba a gane magana na ba. Ta wadatar ko ba ta wadatar ba? Idan aka samu mace tana da ƙaho, ko tana da karamar ƙofa, ko tana fitsari, ko tana kashi, in an kwanta da ita, ya kamata a faɗi masu bada su faɗi ko ba su faɗi ko ba kamata ba? To ni abin da nake gudu, dan Allah dan Annabi, kada a yi ma abin wata fahimta. Ni wannan shi ne kawai tsoro na. A je a yi masa wata fahimta a ce malam ya ce. Wannan shi ne tashin hankali. Kila ko an gane ko ba gane ba. A ce malam ya ce, ni shi ne damuwata. Wanda abun nan an ce wanda duk zai ba da aure na ɗiyar shi, aibobinta duka na ɓoye, ya bayyana ko ba ya bayyana ba? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Shi kuma wanda zai amshi auren, waliyin shi idan yana da aibobi, kamar yana da ƴan ƙaramar sutura, kamar yana da doguwar sutura, ya kamata a bayyana ko bai kamata ba? A dan Allah a gaya mana, ya kamata ko bai kamata ba? To wannan shine abin da kawai nake so. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah mai da ku gida lafiya. Duk abin da muka ji Allah sa mu fahimce shi.
Allah ya sa kun fahimci abin da take nufi. Awa, abin da take nufi, ni dama asalin kalmar da na amfani da ita ban ce a ita ma da ta yi tambayar ba cewa ta yi ta gani ba, lalubawa ta ce za ta yi. Ko kuwa? To shi yasa maganar da ta yi asalan za ku ga cewa tun daga neman aure malaman musulunci sai da suka yi maganganu guda huɗu. Na farko, tun farko ma ya mace kamata ta fito a ganta. Za ku ga cewa akwai wanda suka ce idan namiji ya ga mace ce yana santa, idan ta tashi za ta sa niƙabi da hijabi da dogon da safar hannu ta fito a haka. Idan namiji yana son ta ya aure ta haka, in bai son ta ya batta.
To ban sani ba, wannan mazhabar waye zai iya ɗaukar ta? Akwai wanda kuma suka ce, ƙauli na biyu cikin malamai, idan mace namiji ya ganta yana santa, to komai na jikinta sai ya gani, gabanta ne kawai ba zai gani ba, musamman yanzu zamani na cushe-cushe da cuwa-cuwa, tunda yanzu akwai duwawu a cuci maza shi ma, ko kuwa ba maganar rigar nono ake a cuci maza ba yanzu, ita yanzu wannan an wuce ta. Suka ce saboda kada mace ta je ta sa wani abu, ka yi tsammanin nononta a tsaye ke, ashe tuntun ya ruku'u ya sujjada, a zo a yi aure a haure gima da kai kana ganin an mahayin shi. So ita ma wannan mazhabar a ce mace ta buɗe jikinta, gabanta ne kawai ba za a gani ba, waye zai iya ɗaukar ta? Kun ga wancan sun yi guluwi, wannan ma sun yi jafa'i. Duk malamai sun yi wannan bayanin a rubuce. Sai mazhaba ta uku, wanda suka ce mace ta buɗe fuskarta, ta bar tafin hannunta a rufe, ta sa hijabi ta zo a haka. Sai mazhaba ta huɗu, wanda suka ce a'a, duk shigar da ya kamata mace za ta iya yi a gaban muharraminta, babanta ko wanta ko ƙaninta, a lokacin da namiji ya zo yana son ta zai aure ta, a karan farko ya halatta ya gata a wannan shigar don ya gane wa zai aura da wa yake mu'amala. Wannan dama maganganun malamai sun riga sun yi shi. So yana ganin in an fahimci maganarta, akwai wasu aibobi dama tun kafin bayyanan waɗannan cututtuka na zamani malamai suka rubutu cewa idan akwai waɗannan, sawa'un ɓangaren namiji ko ɓangaren mace, to bai halatta a haɗa alaƙa ta aure ma. Wannan yana daga ciki dama. To sai kuma ga wasu, yanzu kwanan nan nake samun kisa a wani gari daga cikin garuruwan nan namu. Akwai wanda yana da cutar HIV, yana zaune tare da ya gidan ba a sani ba, kuma bai taɓa faɗa wa matar yana da cutar HIV ba, amma shi yana zuwa ya je karɓi magani har matar ta zo ta mutu. Kuma wallahi iyayen suka sake ɗaukar ƙanwata suka bashi. To wannan Allah ya kiyaye, likitan incin inda yake zuwa yana karɓan magani da fayil ɗinsa da komai. Wata ba mata garin, tana Abuja, ta ji labari ta bar abin da take ta dawo. Har an fara taron za a ɗaura aure, suka je gidan da fayil ɗin da komai, cewa ga asibitin da yake, waccan yarinyar ta kuma ga dalilin da ya sa ta mutu, sannan za a ɗauki wata. Kun ga wannan ya nuna cewa akwai ababen da dole sai an yi taka tsantsan da su dama kafin a ce dama alaƙa ta aure ta shiga. Wannan kenan. Sannan kuma dama akwai ababen da 80% ko 90 wani abun ba zai iya bayyana ba. Misali yanzu yadda take magana, ai kun ga shi ita wannan matsalar wani lokaci ba za a iya ganewa ba auren mutum na farko, sai in yayi auren an samu matsala ne, sannan daga nan za a iya gane wane me ya faru ya rabu da matarsa. To irin wannan idan matsala ta bayyana ga mace ko ga namiji, amana ne ga waliyanta a sanar da su, su ji tsoron Allah, su sanar da wanda zai yi aure ga aibu. In ya ga yana iya yi shi kenan. Ko kuma daga ɓangaren shi wanda zai yi aure a sanar da su cewa ga aibu. In wacce za ta aura ita ta ga tana iya, kaga wannan shi kenan, sai ya zama almuslimuna ala shurutihim. Wannan kenan. Tambaya ta biyu da wannan ta yi magana akan abin da ya shafi waya ko a balance, me yasa ba za a duba ba? Abin da yasa ba za a bakki ki duba ba, saboda baki da haƙƙin dubawa ne, saboda ba a sarki biyu a gari ɗaya. In kuma ana yi, to a fara yin gwamna guda biyu a Katsina magani, ko kuwa? Allah ce ya yi walahunna mislul ladhi alaihinna, sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. Na daga cikin matsalar da mata suke samu, wasu ba sa girmama seniority. In kuka kalli auren da ake 100, kaso 100, to 80% na auren da ake mazan suna girman matan, suna bin su shekaru. 10 ne ake samu ko 15 an yi aure tsakanin mace da namiji shekarun sun zo ɗaya. 5% ne ake samu an yi aure matan sun girmi wa mazan. Bari baki misali, lokacin da kike boarding school, idan kin je kin fara kina yar JSS 1, kin taran da NSS 3 Kuma kika yi sa'a akwai prefect a cikinsu, dan Allah suna iya karɓin wayanki su duba ko ba su iya? Ke kina iya karɓan tasu? Saboda kin san zaki ci bugu ko? A to ya aka yi wannan karatu ko ya haɗa ku da su ha za a watse a rabu. Amma ya aka kuke girmama waccan hanyar, hanyar da take da alaƙa da aljanna ku da wutar ku, ba kwa girmama ta. Shi yasa kullum nake cewa duk sanda ka ban mutum haƙƙin da ba nashi ba, in ya ɗauka, to ba za ku zauna lafiya da shi ba. Wannan kenan. So an ce mata kada su yi ne saboda ba su da haƙƙin yi. Da haka dai za a ɗaura aure, ke ce aka ce amana a gurin shi ko shi ne aka ce amana a gurin ki? Idan aka tsaya gaban Allah, wa za a tambaya? Ke za a tambaya a kan shi ko shi za a tambaya a kan ki? Eh, wannan ya nuna cewa shi yake da haƙƙi ya duba ya ga da wa kike mu'amala, waye kira ki, wa kika kira. Yanzu kwanaki akwai matar da garin irin wannan ba, daga jin kawai mijinta yana waya da wata, bata san kowa ce ba, me ya faru suke waya, gidan sama ne, ta zo ta kama shi kici kici sai ta karɓi wayar. Garin ta karɓi wayar, wayar bata karɓi, ta turo mijin ya faɗo daga sama ya mutu. So mata, ku kallafa ma kanku abin da Allah bai dora muku ba. Kuma wallahi tallahi ina ba mazaje shawara, ba zuga ku nake yi ba. Wannan haƙƙin da Allah ya dora muku na binciken mai matanku suke in suna da wai, dole ne ku koma ku dinga bincika idan kuna so ku zauna lafiya. Yawwa, ni shawara nake ba. Kuma galibi in ka ga mace ta cika kishi, kishin yayi tsani, to sa alamar tambaya a kanta. Wani lokaci mutum abin da yake yi sai ya maka hukunci da shi, yana cikin abin da ke faruwa. So ba ta da gaskiya, to daga nan sai ta hukunci, to kowa mawa mara gaskiya ne. Shi yasa nake ce muku mu auren makasada ne. So da yanayin hidiman mu da hidiman al'umma, ba ma yadda za a yi mace ta ce wata ba za ta bugu mana waya ba saboda matsaloli. To da kin sa kanki ce a'a ai ke kenan wahala hala sharika laha, to shikenan kin riga kin samu ainihin wato matsala. Saboda haka musulunci ne ya kawo wannan ka'idar: ke kike ƙasa, shi yake sama. Shi aka ɗauko aka ce ke amana ce a kan shi, Allah zai tambaye ki. To da abin da aka ce kuma amana ne, tun daga matar ka, ɗanka, su ya kamata ka bibi mai suke a rayuwarsu na daidai, ka tabbatar da su, na kurakure su gyara. Yanzu akwai matan da za ka ga wayoyinsu sun ɗauko sunayen maza ne suke alaƙa da shi, amma sun ɗauko sunayen mata sun saka. Lala gaskiya ne zai kawo wannan ko rashin gaskiya? Ba na ce muku akwai mazan da ba suna rashin gaskiya. Kuma wallahi duk matar da ta ɗora wa kanta sai ta bibiyi wayar mijinta, to ta tabbatar ta sa wa ɗin aurenta mutuwa. Saboda wani abin za ka iya ganin shi cikin wayarka ba tare da shirin. Yanzu yana amfani da wayoyin mamanta, wani lokaci wifi zan buɗe, wasu hotspot zan buɗe daga wata waya zuwa wata yin amfani da ita. To ba ka san ma ina ake kulle saƙo kada ya shigo maka ba idan ta hotspot ne. To in ka buɗe wata wayar, duk abin da aka turo a waccan wayan da audio da hoto da bidiyo su yame. To ta yi ka ne ka wani group ɗin ma wayewar gari za ka yi kawai kaga an saka ka, baka san waye saka ka ba. To ana iya buɗe waya kaga abubuwa sun shigo wayar wanda baka da alaka da su. To da zaran mace ita kuma in mai leƙe-leƙe ce, tana zuwa wata in ta leƙa, ba ma tambaye ka za ta yi ba me ya faru, hukunci kawai za ta ma. To da ta maka hukunci da abin da baka da alaka da shi, shikenan sai a samu matsala. Saboda haka ku nisanta kanku daga abin da Allah subhanahu wata'ala bai dora muku ba. Kuma wannan amanar na maza su dinga bibiyar mai matansu suke, wallahi wajibi ne su dinga bibiyar mai matan suke. Wannan shine amana. San wannan fato ba za ta muku daɗi ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda lokaci akwai Dr.